Son a ɗebo matasa haƙƙinsu.
A to, ba matsala. Wannan dai yanzu dai wannan matsaloli ɓangaren gwamna na suke. Mu haƙƙin mu na nan ga police station, abin da ya shahe mu na nan ga, ka gane? Kamar idan matasa sun kasance sun shiga wasu hanyoyi wanda ya kasance cewa mu na nan ga hukumce za mu iya saka jami'an tsaro su shiga cikin gari suna sintiri, suna yi da abubuwan da ya kamata, yadda ya kasance cewa matasa in suna ganin polisa suna yawo cikin gari, duk abubuwan da suka za su iya ragewa ɓangaren mu. Ka ga wani koke da ka zo da shi, wani koke zama na wanda ya kasance cewa ya kamata, koke na wanda ya kamata a ce gwamna na ya same shi. Tun daga nan jihar Kore kaga abubuwa mu daban-daban, matsaloli daban-daban nan sun addabe mu na jihar Kore. Tun da kaga mulkin nan tun da an ka fara shi, lalle ba mu cewa mu ji daɗin mulkin wanga mulki ba, mun ji daɗi ne. Sabili mi sabilin yau idan kana samun iyakacin abin da ke samu, kana tafi da matsalar gidanka da sauransu. Wannan sai ka yi ma Allah godiya. Kuma idan kana da rayuwa, kana da lafiya, ka san cewa ko babu daɗi, wata ran dai daɗi zai zo. To amma
Duka har bisa da sun zo dai shuru ne.
Haka ne.
To shi yasa na zo da wannan bayani in san ba tsatsa na take tafi.
Lalle to yanzu ma muka gama wani zama da shugaban matasa na wannan jiha. Na zaka min da koke daban-daban, ban gama da shi bai ta nan ofis.
Na gamu mun shi nan.
Haka ne. To, mu dai ɓangaren mu dai gaskiya koke ya yi yawa na al'umma cikin wannan jiha. Ko ba gaskiya ba. Sabila akwai ƙorafe-ƙorafe da dama wanda ya kasance cewa wannan sun shafi ɓangaren gwamna na. Amma ya zama da cewa ganin al'umma suna ganin cewa wannan nan ga ofishin muna masu iya shiga da hice domin mu musu su nan na suke zakkuwa suna kawo wannan ƙorafe-ƙorafe. To dangane da haka ne hitar da wani fayil da dukkanin wani ma'aikaci ya zaka da koke ne yakan sa hannu ɓangaren, domin idan akwai zaman da zan yi da gwamna. Sabilin kaga zaɓe ya ƙaraso. Ɓangaren ilimi babu ilimi. Nan ga mu ɓangaren matsala akwai matsaloli da dama nan cikin harkar tsaro. Tunda kaga akwai shugaba wani ofis nan namu da a Anguwar Kwari, ka gane. Ya saka min da ƙorafin cewa ka gani akwai jami'ai da dama wanda ba su samu albashinsu. Ko mu nan ga nan ofishin mu haka ne take. Ka gane. To kenan sabilin haka zan yi yunƙurin cewa in ga na haɗa zama da gwamna gobe-gobe ne insha Allah. Don haka ga fayil kin da na hitar da shi na koken al'umma. Don haka kana iya saka mana hannu a kai cewa kowane irin koke ya saka an samu na hannu, kuma in mun zo gaban gwamna zai tabbatar da cewa lallai ga yadda lamarin shi. Koke-koke na ɓangaren sun shafi ɓangaren gwamna. Ba matsala. Lallai ministan ilimi ba matsala. Insha Allah za mu shige da hice domin mu ga cewa mun kawo ƙarshen wanga dukkan Ba matsala insha Allah.
Ba matsala, a kula da shi.
Duk yadda abin ya kasance, in ya zama da gwamna za a haɗa zama wanda za mu yi da ministoci daban-daban wanda ya kasance cewa za mu kira ka. Kai ma ya kamata ka zo ka halarci taron. Insha Allah. Na gode sosai. Gaskiya ofisin nan. An gane. Gaskiya. Dan gaskiya wannan lamari ya yi ya rincaɓe ko ta ina. Audu.
Yes.
Ya ne ɓangaren ka?
Gaskiya sa al'amuran nan sun yi yawa. Ya kamata a ce a tsaye kan abin nan. A samu muhimmin zama da gwamna don a ciwo kan abin.
To zama da gwamna zai nuna wajibi. Kasancewar kaga cewa yau ƙorafe-ƙorafe sun yawa. Nan ga police station akwai abubuwa dama wanda muke son a ce gwamnati ta duba, ta dubi lamarin nan, babu shi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka dakta? Muna lafiya? Ya kwana biyu kuma ya haƙuri.
Alhamdulillah.
Ranar na tura yaro na ce ya je can wajen ka a duba shi kaka. Ya zaka ya yi mini bayani, ya ce an yi mai allura ne da dai sauransu, an ko shi dai magunguna daban-daban. To a ba matsala.
Ko dai mun dai yanzu ga akwai ƙorafin da muka fito da shi wajen guda biyar. Mai matsalolin da ke damu a asibiti. Saboda gaskiya in babu an ga abubuwa a tare da mu, aiki ta da mu zai wuya. Saboda matsaloli ne wanda sun shahi abubuwa, kawai in babu su a asibiti gaskiya akwai matsala. Matsalar mu ta farko duka rashin magani.
Na'am, magani asibiti.
Ba magani. Kuma gashi yanzu lokacin damana ne.
Haka ne kam gaskiya.
Sai ga gashi mutum ya zo wurin aiki, gashi ana so a yi mai aiki, Babu kayan aiki.
Haka ne, akwai matsala gaskiya. Sai kuma mi?
Matsalar mu ta biyu kuma da matsala ambulance mai ɗaukar mutum. Kamar in ana son a yi mutum fashi na gaggawa, to kenan ka ga ba ambulance, kuma inda mu ba wani isassun kayan aiki gare mu, dole sai mun tura shi gaba.
Haka ne.
Kuma babu abin ga ambulance, ga rashin mai, kuma sai ga wata rana tayoyi sun lalace ko wani abu dai ga shin ga babu abin da a gyara.
Gaskiya
Wallahi.
Wanga gwamna na jihar Kware, gaskiya akwai matsaloli cikin wagga jiha ta mu.
Wallahi.
Gaskiya. Matsaloli ko wani lokaci ko ta wani ɓangare matsaloli ta zakkuwa na suka yi.
Wallahi.
Mun yi zama da ministan ilimi, mun yi zama da shugaban matasa. Abubuwa sun dame. Kadiba a wata ofis nan da akwai, mun yi zama ma da shugaba na ofis. Kai, gaskiya matsaloli sun yi yawa. To, yanzu abin da annan dai shi.
Akwai sauran matsaloli guda uku.
To, bismillah, ina jan.
Matsalar mu ta uku Shine rashin ruwa.
Ita ce mi? Yanzu asibiti kwata-kwata ruwa sun ɗauke.
Asibiti babu ruwa. Deja ruwan ba na gwamnati na ba. Yanzu in masu amsa kuɗin gwamnati ruwa sun ka zo, ka ba abin da an biyan su. Ko mu albashin wata rana da suke fitowa.
Gaskiya Matsaloli sun yi yawa.
Yanzu babu ruwa.
Nan ma mu ma nan ɓangaren mu ma akwai jami'ai da dama wanda ba su asibiti. Haka ministan ilimi ya zaka min da cewa akwai makarantu da dama babu albashi. Kuma gwamnati gashi ɓangaren ilimi kaga ta ɗauki alƙawalin cewa za ta rinka cisa ɗalibai. Sannan kuma ɓangare na makaranta ɗalibai an yi musu, za a yi musu gidaje makaranta. Alƙawulla da dama gwamnati wanda ta ɗauka. Tun da mu ma nan ga police station ka gani kayan aiki sun yi mana ƙaramci. Kayan aiki sun yi mana ƙaramci. To kenan kaga lamarin nan yanzu da abin da zan duba da shi shine cewa ƙorafe-ƙorafe akwai wanda suka kamata a kawo su nan police station. Mutane ba su duba da wanda ya kamata a kawo police station, ba su duba da wanda ba su kamata nan ɓangaren ba. Ka gane, sukan zakkuwa su kawo mana ƙorafe-ƙorafe da dama wanda suka kasance cewa ɓangaren minista na ya kamata a ce gwamna samu zama da shi. To da ni tunani akan wannan na sai ni fitar da wani fayil na cewa koke da zakan muna za mu ba da a sa hannu ɓangaren wannan fayil. Ka gane. Yanzu za ka samu na hannu nan ga akwai zaman da zan yi da minista da gwamna nake son shi. Zan yi zama da gwamna gobe goben nan insha Allah. Akan idan muka yi zama da shi zan ba shi fayil ɗin shi duba. Kina don haka ka sa mana hannu a nan ɓangaren. Sai za a ga sauyi insha Allah. Kuma gashi zaɓe ya ƙaraso. Zaɓe ya ƙaraso, ga matsaloli sun daka sun daddagule, hanyoyi sun tuttushe. Gaskiya akwai matsaloli da dama. To yaro ya ce mini an yi mai aiki, an ba shi magani da dai sauransu, sai ni ce to zan kira ka, to Allah bai kaddarci haka ba.
To, yaron dai da an kai mishi aiki, na farko an yi mai allura, magani wanda an so a yi mai ba mu da shi nan. Amma yanzu in mun samu sauyi a tura shi, a yi visit ɗin shi, abin da ke damu ne, in ta ce a tura shi gaba na a tura shi gaba, in ma da kayan aiki ne wanda mu aiki sai mu mishi aiki.
A ba matsala to insha Allah. Eh, na gode. Merci beaucoup.
An turo ni daga jami'ar bincike. Sai yanzu in binciki gwamna. To da lokacin da gwamna ya hau mulki ya yi alƙawarka da dama, akwai wanda kuma wanda aka cika, akwai kuma wanda ba a cika ba. Shi ne muka zo mu gani ƙaƙane harkokin suke tafiya ko ƙaƙane gwamna yake nan da tafiya da harkokin shi.
To yanzu dai yana sauraron ka, wani irin bincike ne za ka yi?
To lalle akwai hanyoyi da dama wanda an ka sun yi za a aikin su. An zuba kuɗi, an ka ce kuma an nuna ma kowa da ga kuɗin da an ka fidda cikin ƙasa za a ƙaddamar da wannan aiki, kuma har yanzu ba a ga wannan aiki ya cika ba.
Kuɗi duka gashi komai an biya insha Allah. Eh, nan gashi hanyoyin da aka ce za a yi hanya biyar ne. Eh, hanya biyar ne an kai da musu naira kuɗi naira miliyan 500. To matsalar da aka samu, na ga shi ne gidan kwangila ya ce eh tabbas an ba da kuɗi. Ne amma abin da aka samu matsala, ma'aikatan da za su fara aiki a ba su. Shi ne ake na ana dudduba wanda ya kamata a hau da wanda ba su tsaya su ɓata lokaci saman wannan aiki.
Dama mun bincike ne muka zo mu gani tsakani shi ne muka Ko da baya ko dai yanzu an fasa aikin ne?
Ai ba a fasa ba, ana nan saman kan aiki. Yan kwangila na je da an samu wajen masu fara aikin da ba samu su ba. Kawai kasa ko masu fara aiki sai ana cikin yi sai a katse. To shine nace mishi ba na son irin wannan. Da an fara zaman to sai an ida.
Akwai kuɗin ƙasa wanda an ka nan da kula da su yanzu, ana cewa gwamna ya kusa sauka, kuma kuɗin ƙasa ana nan bi raɗe-raɗen sauran kuɗin ƙasa babu su da hannu. Sai ne shi ne muka zo mu bincika a ƙanin kuɗin ƙasar ne suka nan da hita suke nan da ɓacewa hakan ga maƙudan kuɗi ba a nan da ganin su.
Eh, to shi wannan kuma ka san al'amari ne na siyasa. Ina nan ina tanada yadda zan gyara mishi.
A mu da ja bincike na muka yi, mu siyasa ku daban, mu kuɗin ƙasar mu daban. Mu dama kuɗin ƙasa na wannan.
Eh, gaskiya ƙasa ne.
Kuɗin ƙasa na hakkin talakawa ne gaskiya wannan.
Haka ne.
In a siyasa ba su hakkin talaka ciki.
Haka ne ƙwarai. Amma ka san sai da wani abu ake gyara wani abu.
Wannan kuma wannan wajen ku ne gwamnati kun ka san wannan abu. Mu dai yanzu in abu ya faru ya kan mu zaka mun bincike, in talaka sun kawo kukan mu zo mu faɗa musu a ga yaya an kai rana.
Gaskiya haka ne, ya kama kuka dole ne ku zo ku diba.
Eh. Shi ne.
Sannan albarku suna cikin kes ɗin ƙasa.
A mu wannan wajen ra'ayi ɗan kuma kuɗin babu su.
Suna nan, insha Allah za a binciko a garin da suke. Suna nan cikin kes.
Mu da ya sauka daga baya akwai a bincike.
Za mu je da ku a lisawa a gani ya haka nan sai a yi su.
Ba matsala. To kuma bancin shi bayani na ƙarshe ne. Bayani na ƙarshe, ka fara mulki ka mana alkawari da dama. Alkawari laifi a ce alkawalin duka an cika shi. To guntu ne muka gani. A ana ka tahe ka yi mana alkawari, ka zo ka ma talakawa alkawari, ka ce za ka yi musu ba su lahiya komi da komi, kuma yanzu ga ka nan za ka sauka kuma ko kashi 1 cikin 100 ko kashi 10 na ƙwarai ba ka yi ba.
Eh, to shi wannan alƙawla an yi saura ne ba a yi saura ba. Sabida me? Sabida Bahaushe ce dambu baya jin mai idan ya yi yawa. To shine in kaya wani wani sai ya ɗan abin gashin.
Kuma ka san shi dama talaka in kai mai alkawari sha son shiga abin an cika shi.
Haka ne. Amma alƙawalin da an kama da an yi ma abu guda wanda ke nuna alamun wanga zai amfani kowa da kowa. To ta shi kenan ta ƙare.
Su yanzu fa ba su ana nan da niyya mulkin ka zaka ƙarshe ne kuma baka samu damar ida shi ne.
A to yanzu insha Allah tunda dai an yi sauran, idan Allah ba mu sa'a muka ci gaba mun ka samu wannan kujerar a nan gaba, wancan sauran alƙawarin da an kai ba a yi musu ba, insha Allah za a yi su har za a kawo wa'anda ba a faɗa musu ba.
Kana nufin za ka ƙara takara kuma?
In Allah ya yarda, ina son ku kama ni.
A to mu dai kawai talakawa kai sun za ka ci musu.
A insha Allah za a.
Saboda yanzu wancan karo ka musu alkawari da dama, san ko kai ne za ka fuskanta su ka faɗa musu abin.
Ƙwarai ko haka ne.
Dan mu yanzu kwamishina ya turo ni ya ce yanzu ka bincika.
Ni dai ka je bakin na bayani.
To insha Allah zan je da shi da mu dai kwamishina duba da nan tattauna da Eh, to insha Allah sai an jima.
To shi kenan, ba matsala.
Eh, to insha Allah.
Assalamu alaikum. Barka.
Barka.
Ina da ya aka yi da lamuran jama'a?
Na lahiya. Gida lahiya.
Lahiya. Ya ayyuka?
Aiki su
To magana ta a da ni.
Wace irin magana?
Wato a matsayina na cikin ina cikin jerin 'yan takarar da za su shiga neman wannan kujera ta wannan gwamnati wanda za a yi zaɓe kwanaki masu gabatowa. Wato yanzu da kurin hukumar zaɓe muke kuma mun yi zama da su an tsaro abubuwa. To daga ciki mun samo takardun wanda za mu samu izinin shiga daji wurin an buga gangar siyasa. Za mu shiga daji wajen gano yadda suke ciki, za mu dai kai wajen yawon siyasa. Ga takarda ta izini daga hukumar zaɓe.
Alhaji Musa muke da na hukum.
Alhaji Musa.
Ya sunanka?
To sunana Alhaji Musa, shugaban jam'iyyar ASP Adalci.
Shi ne wanda muke an kai lokacin da zai aji takara. Yanzu ya samu karɓuwa na yanzu kawai.
Ya samu karɓuwa wajen al'umma.
Ya samu karɓuwa na yanzu za su shiga daji. Yanzu zai ba mu takaitaccen bayani a kan
Ga bisa. An dai ɗan takara haka ne, an baka izini na za ka sai 4 da wannan wata ko?
4 da wannan wata za mu shiga.
Ya ci ba matsala. Idan sai ke si ofisa sai ka yi musu wannan.